Al-Bukhari, darajar Sayyidina Abubakar da ya kawo da khulafa rashidina da Nana Aisha da Nana da matayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to laifin shi kenan, laifin su kenan ake ta wannan hayaniya duk da ba za a taba cin nasara ba, kuma ba za a taba cin riba ba, sai ka ɓata lokacin. An yi su shekaru nawa nawa, 50, 60, 70 baya, ba wanda ya taba cin nasara a cikin su. Aka gaji, aka hakura, aka bar hadisin manzon Allah yadda yake ɗin nan. Buhari ɗin nan shine Imam Bukhari, Imam Muslim ɗin nan shine Imam Muslim Ibn Hajjaj, Imam duk waɗannan baki ɗaya su ne waɗanda manyan musulmai suka amince da su, suka jinjina musu, suka girmama su. To haka al'amarin zai tafi har abada. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, innamal a'malu binniyya. Abinda ake la'akari da shi a wajen shahada shine ma'ana shine hankali da kuma la'akari da amana da gaskiya. Ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika. Sai ka roki Allah, sai Allah ya tabbatar da zuciyarka a cikin addinin Allah. Kaji yanzu mun karanta zuciyar tana tsaye, zuciyar in ba addu'a aka yi Allah ya riƙe maka ita, ya tabbatar maka da ita ba, in iska ta kaɗo nan sai, in iska ta kaɗo nan sai.
Ramadan ya zo, Ramadan, Ramadan watan Ƙur'an, mun sake haɗo a watan, watan samun yardar Allah.